Tashar Miki Labari ne muku barka da warhaka. Ɗimbin 'yan Nijar a Agadez sun rungumi aikin harkar zinari bayan sun watsi da noma. A jamhuriyar Nijar, mutane ne da dama yanzu haka ke ci gaba da ƙauracewa sana'ar noma domin shiga harkar zinari, musamman ma a yankin jihar Agadez da ke arewacin ƙasar. Manoman sun shaida cewa suna samun alherai sosai cikin harkar gina zinari, saɓanin sana'ar su ta baya, wato noma. Ga dai dalilan da suka bayar kamar haka.
Inda za ka fito daga zinariyan nan garka kai ba ta fito su gaskiya. Yanzu ka iya ka shinka albasa, albasa yanzu illolinta suke da yawa. Kenan duk abun da ya sa muka ji tsoron shi.
A nasu ɓangare, ƙungiyoyin manoma na fuskantar ƙalubale, inda sun kashe da cewa noma ya koma na zamani, gashi suna fuskantar ƙarancin kayan aiki. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar 'yan noma ya yi magana kamar haka.
Kasan yanzu noma ya koma noman zamani saboda akwai abubuwa wanda yake sai da kuɗi za ka yin su. Misali yanzu kamar motar ne, dole sai ka nemo shi da kuɗinka. In taki ne sai da kuɗi, in kuma na zamani ne. Abubuwa ne yake ba.
Sai dai masanin noma, wato Alhassan Ummu, ya yi gargaɗi tare da jan hankali kan wannan yanayi da Nijar ta shiga ciki, barin noma ba shine alheri ba.
Gani in kowa ta yi dan zinariya ba za a samu manoma ba. Kenan ko da an samu wanda sun kai noma, abinci za ya zauwa da tsada. Harkar ta zinariya ba abu ne mai dorewa. Gwamnati a kama matasa.
Wa'ansu suna ganin cewa ƙarancin abinci baya rasa nasaba da yadda manoma suka canza sheka zuwa ga rungumar sana'ar zinari. Ko yaya yanayi zai kasance idan aka dawwama cikin wannan yanayi? Me ke labari, Shamsiya Abubakar, birnin Bruxelles, jamhuriyar Belgique. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.